Africa TV3 tafarkin rayuwa.
Masu kallon Afirka TV3 a ko'ina a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirin Fatawa. Shirin da yake ba da amsa akan tambayoyinku da kuke buguwa ku mana kai tsaye, ko kuma waɗanda kuka tura mana ta hanyoyin turo mana tambayoyi kamar WhatsApp da kuma SMS. Shirin Fatawa na yau har yanzu dai za ku kasance da babban malaminmu ne a cikinsa, Sheikh Abdulwahab Abdullahi Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, wanda shi zai riƙa amsa tambayoyin da kuka turo mana. Ba tare da bata lokaci ba, za mu yi malam lale marhabin da zuwa, sannan kuma mu ba ku mu nemi uzurinku akan jinkirin fara kawo muku shirin da muka yi, kuma za mu shiga fagen tambayoyin da kuka turo. Akar makalla, barka da zuwa wannan fili.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan za mu yi ƙoƙarin bar muku layi a buɗe tun daga yanzu domin shigowa ku miƙo naku tambayoyin, amma yanzu zan fara wa malam da tambayoyin da muke da su a rubuce domin samun amsa su a wajen malam. Mai tambaya ta farko na cewa, assalamu alaikum malam, barka da warhaka. Ina tambaya akan mutumin da ya saki matar shi saki ɗaya, bayan wani lokaci kuma ya sake ta saki biyu amma a lokaci ɗaya. Malam, shin hukuncin wannan sakin zai iya ƙara dawo da ita ba tare da ta je ta yi wani aure ba? Mai tambaya ta ce Maman Walid, don Allah a taimaka a bani amsa.
Auzu billahi samil alim min shaitan rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Zancen furci lafzi ɗaya akan saki biyu ko saki uku bid'a ne, ba shi da asalin cika addinin musulunci.
Na'am.
To malamai sun yi saɓani a kai, ko da sai akwai magana kansa zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ina narko akan wannan. Don Allah ya ce at-talaq marratan fa imsaku bi ma'ruf aw tasiru bi ihsan. Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fattaliquhunna li iddatihinna wa hasul idda. Addinin mu asare yake.
Na'am.
Shi sa daga cikin suratul talaq Allah ya ce wa tilka hududullah wa man yata'adda hududallah faqad zalama nafsa. Duk hukunci hukunci aure ne ba su a shi shiga ciki, su ne shari'a.
Na'am.
Saki zama ya gagara ke saki, kuma ana so mutum sa kankara zuciyarsa yayin da zai saki, ka bi yadda shari'a sa ka yi.
Na'am.
Yanzu saki da aka baka dama ka yi, in ta gama ida ka karasa ɗaya, amma ka yi saki uku lokaci ɗaya ka yi barna, ka yi saki biyu lokaci ɗaya ka yi barna.
Na'am.
To saɓani malaman ya dira kan Khulafa'ur Rashidun.
Na'am.
An ce sai na Umar ke cewa duk wanda ya garaje garaje so yi garaje ya kammala sakin ta tabbaka masa haka.
In ya ce uku a bashi uku.
Eh, a bashi uku tun da garaje yake, ga daman da aka bashi shi bai yi ba.
Amma sai bai bi ba.
Wannan ana kira babu tazir. Asalin hukuncin ba haka yake ba.
Na'am.
To amma muna da wani babi a cikin addini tazir, a maka gargaji a sa maka saboda sakin ba ta'abudi ba ne,
Gaskiya ne.
abu ne na rabuwa na zaman lafiya. To za a iya maka uku ba kai.
Na'am.
Saboda haka duk wanda ya yi gangan ya yi saki uku lafzi ɗaya, ya yi saki biyu lafzi ɗaya, ba fatawa ba ne, kotu ne zai raba wannan amun, a je a duba wani irin nau'in mutum ne ya yi wannan gangan.
Na'am.
An bar abun sakaka haka shi kawai abin da ya gani dama.
Gaskiya ne.
Shi sa wanda ya yi wannan hukunci shine sai da Umar lokaci na mulki ne, ba fradi ba ne, ba kowane mutum zai yi wannan ba.
Radiyallahu anhu. Na'am.
Saboda wanda ya saki biyu lafzi ɗaya ko saki uku lafzi ɗaya, a je hukunci alkali iji iduba, shin sakin da kayi kana cikin hayyacinka?
Wajen alƙali.
Shin ka sakan nan wani sababi ne ya sa wanda ya kalli wajen da ka fita da tunaninka sannan ya hukunci.
Na'am. Idan zai tabbatar ɗaya ne ɗaya ne, in uku uku.
Yauwa sai duba inda sai na Umar ya faɗa, gaggawa ne mutane suke shi mun zarce shi ba dindindin ba ne.
Na'am. Na'am.
An ga mutum ne abin da ya shafi rayuwarsa, nadama ya yi abin da bai sani ba ne, to wani abu ne daban.
Mm.
Amma wanda dama ya mada suke ruwan sha, sha tabbaka masa.
Na'am. Mm.
Saboda mu fatawa da kullum a ringa neman fatawa wadanda za a faɗa fatawa, amma mutanen a sauka mutanen ana saman sauƙi ba sauƙi ba ne.
Sassauci.
A bi doka Allah.
Na'am malam. Na'am, to malam mun fara samun waya, bari mu amsa sai mu zawo mu ɗora. Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV.
Wa alaikum assalam, barka da daga Nijar Maradi, Muhammadu Jamilu.
Daga Maraɗa jamhuriyar Nijar, Malam Ibrahim ne ko wane ne?
A Jamilu ne.
Malam Jamilu, to wace tambaya kake da ita ga filin fatawa?
A ba muna dai jin daɗi, muna jin jina mu malam, muna jin daɗin fahimtar da yake da mu.
Masha Allah, Malam Jamilu yana gaisuwa malam daga jamhuriyar Nijar.
Gaskiya mun ji daɗin nasiha musamman ma ta jiya da yamman bisa kan a tashi sallar dare.
Na gaskiya ne, eh ƙwarai.
Mun ji ƙwarai ya tunatar da mu.
Eh gaskiya da yau ma ya kamata mu ba malam dama ya tunatarwa, amma saboda ƙurewar lokaci, amma insha Allahu za a ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen malam.
Allah ya saka da alheri. Tun jiya muna ta nema ba mu samu ba. Wallahi mun ji daɗin tunatarwa wallahi. Ƙwarai mun ji daɗin ta, Allah ya saka malam da alkhairi.
Amin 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 Malam Jamilu.
Jiya mun yi ta tuntuɓa ba mu samu ba. Mun gode, bari mu ba wasu wuri su ma su shigo.
Allah sarki,
Allah ya saka da alkhairi.
gaskiya ne. Mun gode, mun gode.
Allah ya ƙara malam sani.
Amin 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 amin, mun gode
Amin, amin, amin.
Ku tashi lafiya.
sosai.
To zancen saki biyu ko saki uku a tambaye mu don mutum ya yi tabargaza kawai kowane malami ce ba komai tafi, shara ba haka yake ba, ba fawda a ciki.
To mun gode sosai. Mm. Na'am malam.
Shara musulunci baya buƙata akwai tsara ciki.
Akwai tsari. Mm.
Mutum da ya kai fatawa ana itibarin sai fatawa, mutum da kuma alkali alkali ne. Ta yanzu a jinin an mar da shi wasa, duk wanda ya karanta wani abu kawai ba da fatawa ya tafi, wannan ba zai kawo mana dami ido ba.
Mm. Mm.
Shi mutum mar da jinin wasa.
Na'am.
Saboda na ba shawara wanda suka yi saki biyu a lafzi da su je samu kotun musulunci.
Na'am. Su tattara su je kotu. Alkali. Mm.
In ba su da kotun musulunci kuma su samu malamin da aka yarda da shi su, amma ku su daina bin yara fatawan da suka gani dama.
Mm. Na'am. Mm. Malam, ko mai fatawan ma in ba a samu ku shari'a kwat a kusa ba a unguwa ko a ƙauyen, su duba malamin da ya san ahwal ɗinsu kenan, wanda ya san gidan, ya san rayuwansu.
Eh kware ya san me ake yi.
Na'am.
Yawanci suna ɗauka maganganun manyan malamai kamar su Ibn Taymiyyah wanda suna ganin saki uku ma ba shi da asali, bid'a ana mai da shi da.
Mm. Tofa, na'am.
To wannan magana suna faɗe shi a bisa ilimi, amma su ma ba su inkara kan tahzir ba.
Mm. Na'am.
Sun yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati wa rafa rashidin al-mahdiyyin.
Mm. Mm.
Dole ba wanda ya sallaka wannan abu. Da har mutum zai wasa da saki za a iya masa hukuma kan wannan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Allah ya saka da alheri. Malam, wannan cewa take, malam ina matsayin matar da mijinta ya ce mata ta tafi gida, ta tafi gidansu sai lokacin da shi ya zo ya neme ta a gidan nasu. Shin malam wannan saki ne ko ba saki ba ne?
Wannan shan tambaye shi.
Na'am. To malam, kafin mu fara bata amsa dai mun sake samun waya. Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Umar, Allah ya saka muku da alheri da kai da malam.
Wa muke tare da shi kuma daga wace ƙasa?
Na'am, Suleiman daga jamhuriyar Nijar.
Na'am, to faddal mu je tambayar ka.
Ina godiya, Ubangiji Allah ya saka muku da alheri kai da malam da sauran da kuma na godiya da Allah ya saka mana yadda malam ya zo wannan gidan TV Afirka TV yana ba mu.
Amin. Amin. Amin.
Tambaya na na farko shine mutum ne ya saki mata ta yi so biyu. Da ya sake ta so sai ta yi wani aure.
Mm.
Da ta yi wani aure kuma sai ta rabu.
Mm.
Ta dawo sai ya maida ta.
Mm.
To shi ne muna tambaya wannan da ya maida ta in ya ƙara sakinta ya zama saki uku ko suna matsayin biyu, domin da ya sake ta biyu yanzu ana ɗorawa bisa ga na yanzu ne ko ana ɗorawa bisa ga saki na biyu.
Mhm. Na'am. Na ji tambayar, na fahimce ta, na fahimce ta.
Wannan tambaya na farko.
Malam Suleiman ne daga Nijar kace?
Eh, daga Nijar, Suleiman daga Nijar.
Na gane, na'am, na'am. To tambaya ta biyu fa.
Tambaya ta biyu kuma mutum ne shi ma kamar wannan ne ya saki mace ta yi so uku.
Na'am.
Tabbat tabbat ya sake ta so uku. To da ta yi aure wani wuri ta dawo.
Mm. Mm.
To yanzu in sun ka sake ya ƙara ta kuma shi ma sabon ɗorawa za a yi ko
Shi guda nawa ya mata shi wannan mai na biyu?
uku ya yi.
Uku ya mata shi.
Ya yi mata uku tabba ya sani sun ƙare.
Sai ta je ta yi aure.
Amma ta ta yi ta auri wani daban.
Mm.
Da ta rabu kuma sai ƙara mai da ta.
Mm.
To shine muna tambaya, yanzu ana yanzu wannan armi da za su yi na jiya uku ne ko zaman na farko ne?
Mm. Ko suna nan. To ba matsala. To insha Allah za ka ji.
Tambaya na
Akwai wata tambaya har yanzu?
akwai mana.
To faddal faddal, ci gaba.
Tambaya na uku.
Mm. Tambaya ta uku, ina jinka.
Tambaya na uku.
Mm.
Hello? Hello?
Ina jin waya ce take ma malam tutsu. Tambayoyin shi kuma suna ma'ana, suna tahowa kan abin da ake so. Kana jin mu da kyau yanzu?
Hello?
Ina jin za mu ba malami haƙuri ya kashe telen shi ko ya kashe tibin shi, ya sake dawo mana daga baya in layi yayi kyau insha Allah. A ya so ya tambaye guda uku ne, amma rashin kyan layi sai ya wannan. To malam, ina ganin za mu ɗan jiki da wannan tambayar da muka yi kafin a fara ba da amsa, mu shigo tambayoyin kai tsaye. Shi wannan malami daga jamhuriyar Nijar.
Can ba mu gama ba.
Ba mu gama na farkon ba ko? Za mu koma mata.
Wandan da aka ce mutum ya ce da matansa ta tafi gida, shi ya zo ya neme ta, ba saki ba ne.
Gida sai ya zo ya neme ta. Saki ne ko ba saki ba ne? Na'am malam, sai an tambaye shi.
Tunda ya kayyada shi ya ce shi na zo na neme ki, bai ce na sake ki ba.
Mm. Na'am.
Muna da lafzin da ake kira kinaya cikin lugar Arabiya,
Mm.
ba karara ba ne,
Na'am. To har yanzu malam mun sake samun waya, bari mu.
ba karara ba ne, ba saki ba ne wannan.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikumus salam, wa muke tare da shi kuma daga wace ƙasa?
Hassan ne daga Najeriya,
To Malam Hassan daga jihar Borno ko Yobe?
jihar Borno.
Na'am, to alan gobro ita tambayar ka.
Muna jin daɗin wannan shirin da malam yake.
Na'am.
Allah ya ƙara masa lafiya. Tambaya ta ita ce.
Amin amin. Amin amin.
Amin, amin, amin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam. Ya sa albarka.
Malam Hassan, ka yi ƙoƙarin jin mu ta waya kamar muna waya mu da kai, sannan ka rage akwatin TV kar ka ji magana ta shi sai bayan mun fara baka amsa.
Haka. Jihar Borno, Najeriya. Ina jin daɗin wannan shirin. Allah ya ƙara wa malam lafiya kuma Allah ya taimake shi.
Amin da kai baki da.
Muna roƙon addu'a gurin malam ya taya mu cikin karatu da muke yi.
Tamam.
To, Allah ya sa albarka, Allah ya sa albarka.
To yayi addu'a yake nema saboda karatu da yake yi, malam ya mishi addu'a.
To, Allah Ubangiji ba mu nasara da shi baki ɗaya, baki ɗaya, da al'umma musulmi da al'umma na gira baki ɗaya.
Amin. Amin amin. To Malam Hassan, kaji malam ya mana addu'a ga baki ɗayan mu har da waɗanda ba su nema ba.
Da kuma ya biya bukatunka.
Amin amin. To malam, mu koma mu kan waccan.
Ba saki ba ne, shan tambaye shi saboda alfaz je ka gida kwashe kayanki, duk ba saki ba ne.
Na'am malam. Mm. Mm. Na'am.
Shi niyansa.
Mm.
Don an yi ligima da mace ce kwashe kayanki ki tafi gidanki, ki tafi ba na son ganki, ba saki ba ne.
Mm.
Shan tambaye shi niyya shi zai hukunci.
Mm.
Ya ce ni tsoro na ce tafi gidan zan neme ta. Na ce na gaji ta tafi.
Ko in na ganta za ta ƙara ɓata min rai, to ina so in huce.
Shi ne wannan duk wannan kalmomin ba saki ba ne.
Ɗazu malam ka ce akwai ma kinaya.
Kinaya suke na ma na gida wai kamar wanka tsoro ta da ita ne.
Na'am.
Kwashe kayanki ba na son ganki, na gaji da ke, ki rabu da ni. Duk waɗannan ba saki ba ne.
Na'am.
Saki shine na sake ki, na rabu da ke, ba na buƙata, na sake ki.
Mm. To malam, sai da takarda ko kuma ko da.
A lafzi shine.
Na'am.
To an faɗa wannan ba magana saki, na sake ki ba shi da wani tahammuli. To amma duk lafzin da ayi shan tambaye shi me kake nufi da wannan magana?
Me kake nufi? Mm.
Kwashe kayanki, tafi gidanki, shi na neme ki, wannan ba zai zama saki ba. Shi ya faɗa.
Mm. Na'am. To malam, wannan mai tambaya daga jamhuriyar Nijar, duk da kafin shi ban faɗi abin da Malam Jamilu ya faɗa ba, ya yi godiya akan nasihar da malam ya ji akan ƙiyamul lail ko abin da ya yi istinbadi kenan a cikin nasihan. Allah ya saka mai shi ma da alheri. Sai mai tambaya ta biyu har yanzu daga jamhuriyar Nijar yake cewa mutum ne ya saki matarsa sai ta je ta yi aure. Bayan ta yi aure kuma aka sako ta a wancan gidan, sai ya dawo da ita. Bayan ya dawo da ita ya sake sakanta. To wannan sakin na biyu da ya yi za a jona shi da wancan sakin na farko ne a ɗora lissafi, ko kuma wannan sabon saki ne ba su da alaƙa?
Shan jone da wancan, tunda wancan bai cika uku ba.
To ƙwarai.
In ba cika uku ba haramci ma bai zo ba barantana.
To daman tambaya ta biyu ya yi magana mai uku, ko mu haɗa su gaba ɗaya.
To
Na mai ukun sai yake cewa mutum ne ya saki matar shi saki uku, sannan sai ta yi aure da wani, bayan ta fito sai ya dawo da ita. To yanzu malam, idan sun rabu shi kenan babu wa'ancan sakin sun rushe guda ukun, ko kuma dai ya zama saki ɗaya ne kenan ya yi mata tunda ta riga ya sake ta uku ta dawo?
ya sake ta uku ta yi aure.
Na'am, ta yi aure.
To in ya dawo da ta an daura aure, sabon saki za a fara, shi an fara ƙirga ɗaya.
Na'am. Mm.
Biyu, uku, shi ya sake cika uku.
A to malam, nan ba komai ba ne in yi mata uku, aure ake yi sabo.
Eh, yayin da ta yi in dai saki uku ɗaya ɗaya har uku da shi ta ji ta aure, shi ya sake daura mata aure.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
To saki uku wancan dan babu ita.
Babu shi, na'am.
Koma sabo aure ka yi full.
Mm.
Amma da saki da ya mata ko saki biyu, shi ta je ta aure, ko ɗaya ne ko biyu ne ko uku ne, shi ya sake koma annunta.
Na'am. Mm. Mm.
To wancan saki ɗayan da biyun ina nan. In ya kara saki ya zama uku.
Ya zama uku.
Saboda mutane su bambanta haramcin cewa ba za ka aure ta ba shi ta aure.
Mm.
Biyu baya ciki, ɗaya baya ciki.
Na'am.
Shi cika uku ike zama haramci.
At-talaqu marratan. Na'am.
Eh.
Mm.
Don ka sake ta ɗaya, matan ka ne har yanzu zaka yi aure ta.
Na'am.
Ka sake ta saki biyu, kana da maka aure ta. Haramcin bai zo ba, baranta nan ka ce kar ka aure ta.
Mm.
Kar ka aure ta fa shi cika uku.
Na'am.
Saboda ka yanda ka yi ɗaya, ɗayan tana nan, ka yi biyu, biyu ina nan.
Na'am.
In ta ji ta aiwa wani wuri, ta je so ɗaya, so biyu, so uku, ta sake dawo gunki, ita ta sake zuwa gunka, ka sake aure ta, to in ka kara saki shan hada da wancan.
Mm. Mm. Wai. Mm. Ma dama bai kai uku ba na farko.
In bai kai uku, bai kai uku ba, haramci ma bai ma zo ba.
Na fahimta. Haramcin baya. Na'am.
Baranta a ce ba haramci shi ya cika haramci, sannan auren uku a warware ta.
Mm. Na'am.
Na fata ka gane zancen.
Na gane malam. To amma malam kenan nan akwai wani wannan na shari'a malam. Wasu hikimomi na shari'a kenan.
Kwarai.
Kada a yi ta sakin mace ana ta dawo da ita, aka sa in kai uku shi kenan an rabu.
Eh, a'a, saboda abin da ya sa shi ta turawa da munafikenmu bakake, munafikenmu da larabawa da bakake ba san Allah ba.
Na'am malam. Suna ta wai haƙƙin mata, haƙƙin mata. Mm, mm. Na'am malam.
Wallahi babu addinin da yake da rahama yake tausaya ma bayan Allah irin addina na Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kariya suke. Shi sa Qur'ani da ya zai wasafa na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Mm.
Malamin balaga sun ce ƙasar masufu ala sifa, an take ta baki ɗaya saƙon akan jinka da rahama.
Mm.
Manzara sallallahu alaihi wasallam ya zo ana birni yan mata ta kaba mata suke larabawa shekara ɗaya ba wanka, har ta zo duk jikinta ta fito da susa.
Mm. Ya subhanallah.
Kwana abinci sama daban ne, gidansa daban ne yadda za mata.
Mm.
Shekara guda duk annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya rushe wannan.
Na'am.
Da saki mace in ta aure, in ana sake ta shi a sake ta, in ta yi gin ɗaya biyu uku, ɗaya biyu uku, kafin ta gama uku shi a ce an dawo da ita.
Mm.
An dawo shi suke mata uku, haka za a bar ta gemage
Ita ba a zauna da ita zaman jin daɗi ba, ita ba a sake ta tafi ba.
har ta zo ta mutu, har ta zo ta mutu.
Mm.
Shi na Allah ya ce to an daina wannan yayin daga yau a talak marata ne.
Na'am.
Duk wanda ya saki matansa ɗaya, ya saki matan biyu, to ya gama damansa. In ya saki uku, to shi an ba ta dama ta je ta aure.
Fala tahilla lahu min ba'd hatta tankiha zawjan ghayra.
Ata gaira don a gya kunne ka karke kayanka, a ba matan yanci, kar ka mai da ita a wulakance.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Ban da wannan ba da akaran saki annu namiji. Shari'a har yanzu ya saki ba mata dama ta yi hul'i in dai tana ga mijin bai mata ba.
Ta biya shi kuɗi ya sake ta.
Eh, ba biya kuɗi ba, imar mata abin da ya kashe.
Na'am. Ah, abin da ya kashe. Mm.
Inda mace ne miji ya zo ya yaudare ka, ya zo ya ka samu ba haka yake ba, babu addini, ina zaginta, ina zagi iyayenta, ba tare da wani tagen kwata-kwata ba jini a gare shi ba.
Mm.
A raba wurin.
Allah ya saka da alheri malam. Na'am.
Saboda haka sha nan a ce an takura ma mata, an raba gado, a je turawa bas da gado, bature ba shi da gado, yana da wasiya ne.
Mm. Mm. Haka ne. Ƙwarai.
Saboda haka karuwansa zai iya ba karuwansa dukiyan baki ɗaya.
Mm.
To don ma ake danne mu, ake ta wahar da mu da addinin mu cewa ba yanci, ba yanci. Da'awan munafikai ne,
Gaskiya ba su. Mm. Ba su ma fahimci addinin namu ba ne malam.
ba za su fahimce shi ba tunda ba su son su fahimta.
Ba su fahimta ba. Gaskiya ne.
Allah ya kiyaye. Na'am.
Amin, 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 amin. To malam, wannan mai tambaya sunan shi Ali Zangi daga Yobe State, Yusufari Local Government, yake cewa a akar makallashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san gaibi kuwa ko bai sani ba?
Duk wanda kake gan suna faɗa wannan ba ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke so ba.
Mm. Masu cewa ya san gaibi.
Eh, ya san gaibi nan, so ake so su ma sun san gaibi, amma ba da manzo Allah ba.
Ah.
Amma duk mutum da ya san Qur'ani, ya san hadisi manzo Allah, ba zai yi wannan sakin ba.
Na'am. Mm.
In kana ga mutum da ya ce manzo Allah ya san gaibi mutlakan, to bai yarda da ayoyin Qur'an, bai yarda da sunan manzo Allah ba, bai ma san annabi Muhammad ba.
Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi ghaiba illa Allah.
Shi kawai ina so ne gina wani manufansa ya ba da labarin shi ya san gaibi, amma ba annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Mm. Na'am, sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fiyayyen halitta ne.
Sallallahu
Sama bai taba rumfa mutum da ya kai annabi Muhammad, kasa ba taba kasa da ni adam da ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Amma yana da iyaka.
Mm.
Allah shine Allah. Shi annabi Muhammad bawa ne, amma Allah ya darge, Allah ya fifita shi.
Darajar tashi fiye da kowa, na'am.
Shi sai kira shi bawa, ya ce subhanallazi asra bi abdi.
Mm. Na'am.
Ba Allah ba ne.
Mm.
So nawa ne Kur'ani ke nuna cewa kwabuwan da manzo Allah ya sanar da shi,
Ƙwarai.
ya sanar da shi.
Mm.
Shi ba gama gari mutane ba ne.
Na'am.
Allah ya sanar da shi wasu abubuwa.
Mm.
Akwai wunin da ya zauna, da ya gama mimbari ya zauna sallah asuba, Allah yake sanar da shi abubuwa tun safe har da yamma.
Allahu akbar.
Amma an gama iya kenan. Gaibi mutlaka sai me yake faruwa shi Allah.
Na'am.
Shi Allah yake bashi kul la a'lamu gaiba illallah.
Mm. Sosai.
Umarni Allah yake ci da shi fada.
Mm. Wataran yake ce musu walau kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhair wa ma massani su wa ma massani su.
Gaiba malam Qur'ani a cike yake. Eh to amma kawai ana a saya to ana duk shirmen kafara ce wai wahabiyawa yan izala ba su san manzan Allah.
Mm. Mm.
A kai kake rushe annabinka, kana suka rushe annabinka ne.
Na'am.
Annabinka ba fara'ula ba ne. Annabinka matsayi ne yake da matsayi wurin Allah.
Mm. Malam, in an zo an tambaye shi akan abin da ya shafi gaibi sai ya ce a'a ku tsaya sai Allah ya saukar da wahayi. Wa yas'alunaka anir ruh qul ruh min amri.
Malam ka wayo kai kana ji abun nan ke.
Na'am. An ja da nisa malam.
Mutanen suka zo hukunci sun zo sun yi legima, sun zo gunsa.
Na'am malam. Mm. Mm.
Shi ya ce kaga a jisa abu har ke
Na'am malam.
na yi hukunci wanda na yi hukunci na ji a kan harshen ku wani ya fi fasaha amma ba shi da gaskiya, amma ni ban da ilimin, ban san me hakkinsa ba.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Shi na doki kayansa na baka kai da ka fi shi fasaha ka cinye, Allah zai ƙwace kayansa lahira.
Mm. Mm. Na'am. Wai. Mm.
An fito daga tafiya fagen yaki, wuyan na Aisha ta tsinke, rakumi ta kwanta kai.
Mm. Ƙwarai. Sai.
Aka ji aka ta nema rakumi na, ga rakumin ga manzana sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi da aka daga rakumi aka gaishe.
Da ya san gaibi zai ce Allah ya sani malam.
Lokacin Allah bai sani ba ne. Jama'a mangana suke yi don su kago wasu abubuwa da babu shi.
Na'am. Mm. Na'am.
Shiya sun ba da gudunmuwa, sun taimaka wasu rubabbun ahli sunna cewa su isna ashariya limamin sun san gaibi, suke waɗannan jagwalgwalin addini nan.
Mm. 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 Kecu.
Babu shakka Allah ya sanar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wasu abubuwan bai sanar da bayan Allah ba, daban ne.
Mm. Na'am.
Amma gaibi Allah shi ya san gaibi.
Mm. Allahu akbar. Na'am.
Wannan shi na taƙaice. Duk wanda kuma kai yana face wannan to bai yarda da Qur'ani ba, ko bai san Qur'ani ba, ko yana da wani son zuciya ne daban.
Na'am. Mm. To akwai. Mm. Mm. Na'am.
Akwai wani hadisi rubabban da ba san shi ba, Hafiz Hajar ya kawo shi a Fathul Bari.
Na'am malam.
Wannan an ce ruwaita Abdullahi ibn Mas'ud cewa manzo Allah bai bar duniya ba shi da Allah ya sanar, ya zama ya san komai.
Mm.
Wannan magana ce, ne magana ce wannan.
Hadisin bai yi wannan ba. Na'am. Gaskiya ba magana ba ce malam.
Kafin bar duniya manzo Allah sallallahu ishara yake yi, ishara yake,
Na'am. Mm. Gaskiya ne.
bai taɓa faɗa wani abu shi ishara yake yi.
Mm.
Ku zo ku faɗa waɗannan abubuwa.
Eco.
Addinin mu ba addinin tasuniya ba ne.
Mm.
Kuma mu ci ji tsoron Allah da zai ga al'umman wanda ba zai bashi da abin da zai faɗa ma Allah ranar tashin kiyama.
Na'am malam.
Na'am.
Gaskiya ne. Allah ya saka da alheri. A malam mai tambaya ta gaba cewa take malam mutum ne yake da aure amma kuma yana da wata budurwa da yakan yi chatting da ita har yakan sa ta turo mai hotonta babu ɗan kwali. Shin malam me hukuncin haka?
Tambayan wace ce take tambaya?
Eh, bata faɗi sunanta ba amma
Sannan ina da mata ke na kishi ne wannan magana ta ayyukan abun ne motsa.
abin ne ya motsa, abin nan sai ya motsa.
A'a, in dai daga gaske ki sai aure ta, ai ba shi an sa hijabi ba.
Na'am malam, zai ƙara mata wani. Mm. Mm.
In dai zai aure ta ne ba laifi ya ganta ba hijabi.
Na'am. Mm. Na'am.
Shi dai na sai faskanci to ina raba kalabin misal.
Shine. Na'am malam.
Amma dai zance ke ina sai aure ta ba a buƙatar hijabi.
Mm. Na'am. Na'am.
Ko addinin namu baya buƙatar dubu-dubu.
Na'am.
Sahabi ne ya ce ya gaya manzala yana sai aure yarinyar. Manzala ya ce ka je ka ganta ka kalla.
Domin ka ga abin da zai jawo hankalinka ka aure ta.
Mm.
Shi sa wani sahabi ma ya ce shin bari yayin da yarinyar da nake son ta zai da ta fita waje, kasan la waje ake biya buƙatar bayan gida.
Na'am. Buƙata, na'am. Mm. Mm.
Shin makale icen dabino tana wucewa bata gani ba, shin gin a sakin gin wace ce ita.
Mm.
Lokacin da ta saki shin kalla shara bai hana ba.
Mm. Na'am.
Ka kalle ba hijabi ba komai, ma dama akwai sutura a jikinta ka kalla inda ka tana so ka aura.
Mm. Na'am. Mm.
Inda wannan mutum ina ɗauka hoton ne don aure ta, ba irin waɗannan 'yan akuya masu bin hotunan mata mutane ba sa bacci, shawa kawai shi da akuya ba bambanci rayuwansa baki ɗaya bai san me yake yi ba.
Na'am malam. Na'am. Mm.
To wannan shi ya gyawo masa kansa, amma yana sai aure ta ba laifi.
Na'am. Mm. Na'am malam. Allah ya saka da alheri.
Na'am.
Za mu sake tunatar da yan uwa masu kallo cewa yanzu haka za mu buɗe muku layi domin shigowa da turo tambayoyinku. Mai tambaya ta gaba ma bata faɗi sunanta ba, take cewa malam, me hukuncin matar da take azabtar da 'yar aikinta?
Eh, Allah yana son rahama, Allah yana son tausayawa.
Na'am. Mm.
Mutum da ba shi rahama, Allah ba zai masa rahama ba.
Gaskiya ne.
Mutum ba shi da tausaya, Allah ba zai tausaya masa ba.
Mm.
Shi sa ajina na Muhammad hadisi yan gatan fakire ne da wanda ba marasa gata.
Na'am.
Yayin da mace ba ta da tausayawa wanda take ƙarƙashin ta, Allah ma ba zai tausaya mata ba.
Mm. Gaskiya ne.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam man lam yarham lam yurham.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Allah ne baki matsayin da kike da shi, ita ta zo tana ce albarka, ka zo ka cuce ta ko ka wulaƙanta, Allah ba zai ƙyale ka ba.
Mm. Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wannan ba daidai ba ne.
Gaskiya ne.
Na'am.
To Allah ya saka da alheri. A malam, sai wannan yake cewa assalamu alaikum malam, barka da wannan lokaci. Shin ya halatta mutum ya yi a sallah raka'a biyu kafin zuwa masallacin Juma'a? Sannan kuma a sallan walaha raka'a nawa ya kamata mutum ya yi?
Ba ce sallah ranar juma'a raka biyu a gida ba, kallafa masa wannan.
Na'am.
Masallaci ake sai zo ranar juma'a, ba faɗa adadin nafilan da zaka yi ba.
Mm. Na'am malam.
In ka zo ka ta yi shi limam ya shigo, raka biyu biyu ka ringa salamu alaikum.
Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
In ka je abin da zaka ta yi kenan. Shi sa ba ce da kai kafin juma'a ga adadin rakan da zaka yi ba.
Mm. Mm. Na'am.
In ka zo ka ringa biyu biyu kana yi har limam ya shigo.
Na'am.
Wannan shi na abin da aka sa mutum wanda zai tafi juma'a, ba ce ka yi raka biyu a gidanka ba, an ci can ka je ka ta raka biyu, ka ta raka biyu biyu, ka ta raka biyu har mai shigo.
Na'am. Mm. Mm.
Sallan waduha kuma ana yi raka biyu ne ke fara zuwa raka takwas.
Mm.
Shine tabbata wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kana dama ka yi raka biyu, kana dama ka yi raka huɗu, kana dama ka yi shida, kana dama ka yi takwas.
Na'am.
Shine abin da aka hafaza a rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Malam, wannan mai tambayar cewa take akarmakallahu, ni ce na wuni da azumi. To amma kafin magariba sai na ga farin ruwa yana farin ruwa amma yana da ɗan sirki sirki.
Mace ce kenan, mace ce kenan.
To malam, ya ingancin azumi na yake?
Ita ta san mukaddima gininta. Inda wannan farkon jininta ne ya sarka da gini, to bata da azumi.
Eh. Mm. Na'am.
Amma haka kawai wannan farin da yake fita a cikin fargin mace ne, to shi an sirka wani ba lokacin aladan ba ne, ba komai ba ne wannan.
Mm. Mm. Na'am.
In ba lokacin aladan ba ne, ba komai ba.
In ba lokacin al'ada ba ne ba, amma idan ta ji alamomin al'ada.
Da lokacin al'ada ne an fara ne, a lokacin al'ada mukaddimin fara al'ada ne, to wannan ya sirka da gini, to saboda haka ba ta da sai ta rama wannan azumin da farilla ne, na fila kuma ba komai a kai.
Mm. Na'am. Na'am. To malam, wannan mai tambaya cewa take malam, ni tambaya nake yi akan yin addu'a a cikin sujada da Hausa. Ina jin wasu suna cewa ba kyau.
Yanda ya ci ba kyau shi za ta tambayi dalili.
Na'am.
Addu'a
Mm.
Allah ya haci al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba kabila ɗaya ba ne, ba al'umma ɗaya ba ne.
Mm. Na'am.
Shi sa Allah ya wasafa duk baki ma arsalnaka ila rahmatan lil alam, alam muktalifa baki ɗaya al'umma ne, ba kawai ke ji arabiya ba.
Lil alamin. Na'am.
Kuma manzo Allah sallallahu ka'ida ya fara ya ce faliyataharra ma yujibu min addu'a.
Mm. Na'am.
Mutum ya kirdado abin da yake so, ransa yake so.
Na addu'a.
Saboda ka cikin sujada ya subhana rabbil, ya yi subhana rabbil a'la, subhana rabbil azim ya gama, to ya roki abin da yake so na yaren da yake ji, sunansa addu'a.
Mm. Na'am. Mm.
Ba wanda ya hana shi da kowane irin yare.
Na'am.
To Allah ya saka da malam. Ana nuna mana cewa za mu je hutun rabin lokacin wannan shiri. Idan muka dawo za mu dora akan tambayoyin da muke tare da su. Yan uwa masu kallo, kar ku nisa da akwatin talabijin ɗinku. Za mu tafi hutun takaitaccen lokacin wannan shiri. Idan muka dawo za mu dora akan wa'annan tambayoyi. Sai mun dawo.
Africa TV3, tafarkin rayuwa.
Motsa jiki na da muhimmanci ƙwarai da gaske. Ya ya kamata na motsa jikina? Da wani mataki ne zan fara?
Komai na duniya sai da lafiya, domin ita ce uwar jiki. Ya ya kamata na kare lafiyata? Ya ya kamata na yi amfani da magani?
Ɗan adam yana buƙatan shawarwari a rayuwarsa ta yau da kullum domin inganta ta.
Taɓa kiɗi, taɓa karatu. Rai dangin goro ne sai da ruwa. Don haka za ku ƙyaƙyata kuma za ku nishaɗantu.
Muna ɗauke da labaran duniya, musamman nahiyar mu ta Afirka da ma ƙasashenmu na Hausa.
Duk wanda yake son takama ya hau dokin arzikinsa. Allahn da ya yi ka shi ya yo yarenka ya sa sirri a cikinsa. Muna ɗauke da nazarin harshen Hausa domin sanin sirrinta, fasaharta, adabinta da balagarta.
Ku kasance tare da mu a cikin shirin Afirka a Yau.
Domin samun ilimi da kuma tarbiyya mai inganci tun kuna ƙanana.
TV3 ke kawowa.
Ilmantarwa don mu
Da kuma horar da ku akan iya magana babu tsoro ko fargaba.
Faɗakarwa don manyan gobe.
A Afirka.
Ku ci gaba da kallon shirin ku mai ƙayatarwa.
Shiri na manyan gobe, Afirka TV3.
Mai taken Yara Manyan Gobe.
Ilmantarwa don mu, faɗakarwa don
Da misalin ƙarfe 2 daidai na yamma agogon Najeriya da Nijar.
Manyan gobe.
A Afirka TV3.
Karfe 4 daidai na yamma agogon Makkatul Mukarrama.
TV3 ke kawowa.
Ilmantarwa don mu, faɗakarwa don 'ya'yanmu da nishaɗantarwa don
Lafiya.
A Afirka.
Africa TV3, tafarkin rayuwa.
Assalamu alaikum, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokacin nan shi da muka tafi ga wanda suka tare mu a yanzu. Muna gabatar muku da shirin fatawa ne daga nan Africa TV3, wanda kafin mu tafi hutun rabin lokaci mun amsa tambayoyin da aka kira mu na suna kai tsaye. Sannan kuma yanzu za mu sake buɗe masu kallo waya domin su ci gaba da shigowa shirin. Haka dalika kuma za mu ci gaba da amsa tambayoyin da aka rubuto mana, amma kafin mu karanto tambayoyi muna ƙara wa malam lale marhabi na dawowa daga hutun rabin lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Akarmakallahu, mai tambaya ta gaba Malam Abdullahi ne daga Dutse a jihar Jigawa, yake cewa ina son malam ya faɗa mun wasu daga cikin sunayen Allah da in an ambace shi ko in an roƙe shi da su yake amsawa, sai nan a mun bayanin ya ya kamata in yi addu'a da sunayen Allah.
Su Allah ya mutlaka, Allah ya fada sunayen Allah da an roke su, Allah zai amsa.
Na'am. Allah.
Allah ya fada kuma wanda yake so ya huta, ya koma ƙarshe suratul Hashr.
Na'am. Na'am.
Wallahu allazi la ilaha illa huwa. Duk sunayen da suke bi su.
Malikul Quddus Salamu Al-Mu'min Al-Muhaimin Al-Aziz Al-Jabbar Na'am.
Wannan koma. Ba ruwanka da wani wahala.
Allahu akbar.
Sunayen duk wanda ka kama ciki, ka yi tawassul da shi, ka huta. Suratul Hashr ya fi maka, domin malamai sun yi saɓani da yawa adadin sunayen da aka ce.
Na'am.
Wasu suna gan cewa mutlaka Allah ya zo a cinsince su a cikin Kur'ani. Shi sa Malam Usaimin da jikansa ya tara littafinsa ya fita da sunaye, amma duk da haka wasu malamai sallama masa. Duk sunayen da ya zo cikin Kur'ani, kama ka huta.
Na'am.
Da abin da ya zo cikin hadisin sahihai.
Na'am. Wasu suna haɗa 99, wasu suna haɗa fiye da haka.
To amma A to ai saboda abu ne da aka ce ga adadin.
Mm.
To a kuma akwai sabanin shin wannan sunan ko wannan sun kaga albaki ba sunan Allah ba ne.
Na'am. Mm.
To irin waɗannan shi ka samu malamai rabbaniyun wanda za su nuna maka menene sunaye masu ilimi, su gaya maka adadin da abin da yake akwai.
Alƙadimu ana da. Na'am malam. Mm. Na'am.
To amma ka kama Qur'ani wanda ya tabbatar siffa Allah ne, shi ka to ya suna Allah ne ka yi roko Allah da su.
Mm. Ayi tawassul. Na'am. To malam ya nuna kamar a koya mai yadda ake addu'a da su kansu, ma'ana zai ambaci sunan ne sai kuma ya faɗi buƙatan shi. A koya mai yadda ake addu'a da kiran sunan Allah.
Kaga muna ce ya Allah, ya Allah roƙonka muke yi, ya Ar-Rahman, ya Rahim, kiransa ka yi tawassul da shi, shi ka roka, ba ce ka faɗa adadi kaza ko ka ce kaza ba.
Na'am. Mm. Na'am. Mm. Na'am. Mm. Na'am. To malam waya ta fara shigowa, bari mu amsa.
Ba gan kalma Allahumma gifillihi, tawassulin kenan.
Na'am, ƙwarai sosai. Ah, ƙwarai tabbas. Malam bari mu ci gaba da amsa wayoyi. Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV. To wannan waya daga shigowar ta katse, malam ya bawa misali da su Allahumma.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da hanyar kagan Allahumma, Qur'ani zai ce Rabbana, duk mukaddima ce rabba shine tawassuli.
Mm. Na'am.
Rabbana atina, wannan tawassuli rabbana da aka fara kira aka yi, rabbana ghfir lana, Allahumma kaza, duk waɗannan tawassuli ne ya Allah.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm.
To waɗannan su ne tawassuli, ka fara kira sunan ka roƙa abin da kake so.
Na'am malam. To Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri.
Na'am.
A malam wannan tambaya suke yi akan wai hukuncin gyaran gira a musulunci. Me malam zai ce musu?
Shara bai ba mu dama wannan ba, ba wanda ya ce a gyara ba.
Na'am.
Shi sa Abdullahi bin Mas'ud ya hana wasu mata, ya ce Kur'ani yana cikin Kur'ani, suka je suka ce ba su gani ba, sun ce da su sun fara daga face har nasu ba su gani ba.
Mm. Na'am. Na'am.
Shi ya ce ba ku duba ba ne, wanda ya fara shi aka suka masa Kur'ani, shi ne shugaban talikai.
Mm. Na'am. Mm.
Wannan waɗannan abubuwan shara ya ce karayi a bashi.
Na'am.
Jiran da kuke gani da an tambayi likitoci zai nuna cewa yana da fa'idansa, ka bari ta gayyar harkin ne.
Mm. Na'am. To malam mun sake samun waya.
A daina waɗannan.
Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa
Allah ya samu dace.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
TV. Wa muke tare da shi kuma daga wace ƙasa?
Suleiman daga Nijar. Ɗazu muna ina yi sai waya na yanke.
Na'am, Malam Suleiman ne.
Eh, Malam Suleiman daga Eh, tambaya na uku ɗin nan.
Na'am, Malam Suleiman. Na'am, tambaya ta uku.
Mutum ne ya saki mata ta yi a cikin ba ta da tsarki.
Na'am, ya sake ta a cikin jini.
Amma alhali domin Allah ya haramta sakin mace ba ta da tsarki, an ce haram ne.
Mm. Mm. Na'am.
To amma shi a lokacin da ya yi tabbat tabbat bai sani ba, bai san haramci abun ba, bai taba sani ba.
Mm. Na'am. Mm.
Sai bayan ya sake ta na ya zo ya tambaya, sai an kace mishi ai ba a sakin mace ba cikin tsarki ba, haramun ne.
Mm. Na'am.
Sai an ka maido ta. To wannan saki ana iya ƙirga shi cikin saki ko tun da ya yi a cikin jahilci bai sani ba, ba saki ba ne?
Mm. Na'am, to Malam Suleiman, insha Allah za mu samu malam.
Shi ne tambaya ta.
Ita ce ta ƙarshe daman ko?
Eh, alhamdulillah, ita ce, sai kuma gobe Allah kan mu insha Allah.
To za mu samu malam insha Allah. Akarmakallah Suleiman daga jamhuriyar Nijar mai tambayoyin ɗazu na kan saki. Ya ce mutum ne ya saki matar shi cikin jini. Sai bayan ya saka aka faɗa mai cewa ai shari'a ta hana. Sai ya dawo da ita. To wannan sakin da aka riga aka yi a cikin jini, shi dai da farko jahili ne wanda ya sakin bai san hukuncin shari'a ya hana ba. To sakin ya auku za a lissafa ya cikin cewa an taɓa sakanta sau ɗaya ko kuma?
Kafin wannan abin da yake ware da wanda ma suke dogar ne mazhaban malikiya ba sa tabbaka malikiya nan wurin.
Na'am. Mm.
Ka'ida ce ko a ƙirga wannan saki ko kara ƙirga shi, duk mutum da ya saki mace a cikin gini dawo da ta wajibi.
Malhufar yuraji'uha. Na'am. Abdullahi bin Umar.
Baya buƙata a daina zance a ƙirga ko kara ƙirga.
Na'am. Na'am.
Kullum ana rigima kirgawa ne, amma ba bi umarni ba.
Mm. Malam kamar su mazan suna son sakin ya zama yana nan ne ma.
Ba da ka sake ta ko a ƙirga ko kara ƙirga, ma dama ka sake ta a cikin ginin al'ada, dawo da ita.
Mm.
Ka dawo da ita ba da niyyar saki ba, shi ka dawo da ita.
Mm. Ma'ana kamar sakin bai yi ba ma, batil ne.
Ba kafin mu zo nan wurin, murhu fa yuraji'aha, ce da ita ya dawo da ita.
Na'am malam, na'am. Mm. Na'am.
In ya dawo da ita ai matarsa ne, in ba saki uku bana kanta ba.
Sosai. Na'am.
To mutane Ba sa duba wannan. Kirgan suke magana. Kirgan kuma alfazi ne suka zo daban-daban.
Na'am.
Kalmar muru fa yuraji'uha, kalmar Arabiya a komo da ita, shi ana gan cewa in ba suke domin za ci a komo da ita. Amma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam hadisan sun zo daban-daban wanda sun ce an ƙirga masa, mai rawi ma Abdullahi Ibn Umar cewa an ƙirga mu, wani waya ce ba a ƙirga mu ba.
Na'am. Na'am. Malam, mun sake samun waya, za mu dawo mu tambayan afuwan.
Na fata kana gane wannan, sai mu zo kan wannan insha Allah.
To shikenan. Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV. Na'am, salamu alaikum, wa muke tare da shi akan waya?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hello?
Na'am, muna jin ka. Waye kuma daga wace ƙasa?
Yana magana da Abdullahi daga Najeriya,
To Malam Abdullahi, wace tambaya zan horo ko Kebbi?
Niger State.
Niger State, to faddal.
Na'am, ina tambaya ne akan salatin Annabi.
Bismillah. Na'am.
Na'am, salatin Annabi kamar sai ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Na'am.
Ya isa ko sai ka kare, sai ka ƙara gaba?
Salatul Ibrahimiyya ne wannan da kai ko?
Na'am, kamar salatin Ibrahima.
Mm.
Ibrahima.
Mm.
Sai ka ƙara gaba ko kuwa ka ya isa?
Sai an ƙara wato shikenan, malam zai bayani akan salatin annabi insha Allah da alfaz ɗin da aka fi so a yi akai. Malam, ka muna magana akan matsalar da Suleiman ya kawo cewa in an saki mace cikin jini a maida ta.
Ka gane ne, mu a can Afirka
Na'am, na'am malam.
mukan kalli a ƙirga ko kara ƙirga. Da an fahimci hadisin sha ba za a yi wannan sabanin ba.
Na'am.
A nan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce da Umar ka gaya danka ikomo da matan.
Na'am.
Duk yin mutum ya saki mace a cikin ginin al'ada, ka'ida i dawo da ita kuma ya zama matansa.
Mm.
Ba dawo da ta ka riƙe ta mugunta ba. Mulhu fa yurajiha.
Mm.
Kaga wannan ya ba da wani point ne cewa a madaita.
Na'am.
Madaitan fa
Mm.
ba cin ka madaita ka bai ta jemage ba.
Mm.
Ka kawo ta ka zo da ita matanka ne ka sake dawo da ita.
Mm.
Sannan ba wannan lokacin zaka sake ta ba. Shi ta yi jini ta sake yi sarki, ta yi jini ta yi sarki in ka gan dama. In ka gan dama shi ka saka.
Mm. Na'am. Wai.
To shi ka saka.
Na fahimta malam.
Na fata ka gane.
Na'am malam.
To in ka gan dama ka sakan.
Mm.
Yuhtamal wancan sakin farkon babu shi.
Babu shi.
Yuhtamal sakin na biyun shi ma kare ne. To kuma in ka ce an dawo da ita ka ƙirga wannan sakin. Kuma an baka dama ka riƙe ta ta gan gini ɗaya gini biyu na uku in ka gani dama ka sike ta baka zalunce ta ba.
Gaskiya ne malam. Mm.
Gara bari farkon mana.
Sosai.
Kana gane hukuncin?
Malam, kamar karatun yana nuna dai wancan sakin bai yi ba.
Ina kai ka dai.
Na'am malam.
Shi kuma sakin ginin al'adar cutar da ita ake gudu.
Na'am.
Ka sawaita mata idda.
Idda. Mm.
To maimako ka sawaita mata idda da ka kura akwaci saki wa ya fi illa.
Mm. Mm.
Ka fahimci yaran?
Eh, na fahimta malam.
Muru yuraji'a, a dawo da ita.
Na'am. Mm.
In kana so ka riƙe kayanka, in ka yi jini ɗaya, ta yi jini biyu, ta yi sarki na biyu, na uku, ko gini ɗaya ko gini biyu, in badala in ka so, in ka gin dama
Jini ɗaya, tsarki, jini tukunna. Na'am.
ka sake ta. Bai ce ka kawo da ita, ka zo da ita in ta gama ginin ka sake ta ba.
Mm.
Saboda in ta gama ginin in ka sake ta to babu aurataka tsakaninku, ma'ana ba ka yi amfani da saduwa da ita ba.
Mm.
Shegin kamar gina hukuncin kan wancan saki ne.
Na'am.
To amma ce ta zawo ta zama matanka, ta yi sarki ta sake gini, ta yi sarki ta yi gini, ta yi sarki, sannan in ka so ka saka.
Mm. Kasa in kaso.
An hana ka saki ne domin sawaita iddanta.
Idda ƙwarai.
To in an ƙirga wancan sakin a cikin ginin, shi an ce in ka zo, in kuma ka zo da ita, ta yi gini ɗaya, ta yi sarki, ta yi gini ɗaya, in ka so ka sake ta, Ka daga ɗaya nan ga wancan na biyu.
Mm. Ga ai na biyun ya fi malam, na biyun ya yi yawa sosai.
Akwai zalunci ko babu? To.
Illa bata fito ba nan. Na'am, ga illa can.
To ka illa can.
Na fahimta malam.
Saboda ka duk mutum da ya saki matansa,
Mm.
ko a ƙirga ko kar a ƙirga dai, ka dawo da ita tuku.
Mm. Na'am.
Sannan a bincika za a dawo da ita ko ba za a dawo da ita ba. Ku gane wannan yaren.
Mm.
To mutanenmu ya saka ya saka.
Mm. Ƙwarai.
Shana magana ƙirga. Kirgan bai kai a ci a dawo da ita ba, umarni ne nubuwa.
Da umarni daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mm.
In ka saki matanka tana cikin gina al'ada da ka dawo da ita tuku.
Na'am.
Ko kai daga gaske kake ka saka wannan an gaya maka ba zabinka ba ne, ka dawo da ita.
Gaskiya ne.
Wannan shine ka'ida.
Mm.
Shi ka dawo da ita, duk abin da zai faru nan gaba shi ka yi, amma shi ka dawo da ita.
Na'am.
To mutane ba ruwansu da wannan.
Na'am.
Wannan shine mazhabin Malikiya
Mm. Lalle.
wanda ake salle-salle ake ƙyale ta.
Eh, ba a ma gama fahimtar shi ba ne sosai.
A ba eh shi an dawo da ita.
Na'am.
Ba ka santa ko me ya faru dai, ka sani ba ka sani ba, ranka ya baci, ka dawo da ita.
Mm. Ka dai dawo da ita.
In ka dawo da ita kuma ba gini na gamawa ka sake ta ba, a'a, mugunta ne wannan.
Mm.
Zama da ita matan aure tuku.
Na'am.
Sannan ya lokacin kagin dama shi ka saka bayan ta yi ginin ya tafi, ta yi sarki, ta sake gini.
Jini ya ji. Na'am. Malam, in fushi ne ma mutum ya huce ai an dawo an zama ɗaya.
Eh, ai la'alla Allah yuhdithu ba'da zalika amra.
Yuhdithu ba'da zalika amra. Na'am.
Eh, wannan addinin namu abun wasa ba ne.
Gaskiya malam, Allahu akbar.
Na
Sai shi Malam Abdullahi daga Kontagora jihar Neja, ko in ce daga jihar Neja, cewa yake yi a lafazin salatin annabi ya kawo. Shi da kanshi yana jin cewa kamar bai karasa lafazin ba, to dole ne sai an cika wannan lafazi.
salati kaga jama'a ina nan ya zo muktalifa cikin Muwatta Maliki.
Na'am malam. Na'am.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa rahamta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamid Majid.
Mm. Mm. Na'am.
Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamid Majid.
Na'am.
Ya zo da wannan lafzin daban-daban, yana cikin Muwatta Maliki da Buhari da Muslim, ka kiyaye ka huta.
Na'am malam.
Ya zo lafzi daban-daban, amma shine salat Ibrahimiyya.
Daban-daban, na'am. Na'am, da kuma kowane siga mutum ya ɗauka na Ibrahim ya yi.
Eh, ɗauka shine salat Ibrahimiyya.
Allah ya saka da alheri malam, Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri.
Na'am.
To malam, sai mu dawo har yanzu dai za mu sake ce ma yan uwa na control za su iya buɗe mana waya yan mintunan da suka rage mana a shirin, mu sanya waya a cikin su. Amma kafin nan za mu dawo ga tambayoyin da aka turo mana a rubuce. Mai tambaya na gaba yana cewa shin malam mutum zai iya yin wanka da guntun ruwan da matar shi zai iya yin tsarki da guntun ruwan da matar shi ta yi wanka? Bai bayyana wani kalan wanka ita ta yi ba.
Eh, karahiyar tanziha ce.
Na'am.
Mace ta yi wanka, ruwan ya sarka ya saura, zaka iya yi shi.
Mm.
Da manzo Allah hana sallallahu alaihi wasallam, daga baya kuma ya halatta shi.
Na'am. Mm. Mm. Na'am. To Allah ya saka da alheri.
Ba komai.
Na'am. Allah ya saka.
Dai mace ta yi wanka ya saura, za a iya wanka da shi, za a iya komai da shi, ba laifi.
Mm.
Ko wankan janaba shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine da ya ce akwai hadisin da ya nuna cewa la taktasilu mar'atu bi fadl rajul wala rajul bi fadl mar'a.
Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Haka hadisin ya zo.
Mm.
La taktasilu mar'atu bi fadl rajul wala rajul bi fadl mar'a.
Mm.
Wannan nahayi ne.
Na'am.
Daga baya ɗaya daga cikin mahatul mumini ta yi wankan sauran, manzo Allah ya nema ka musa ya ce ai wankan janaba, ya ce ai ruwan baya janaba.
Allahu akbar.
To wannan na ƙarshen ya nuna wancan karahiyati tanzihan.
Mm. Tanzihan. Na'am. Allah ya saka.
In akwai wani ayin babu shi ayi wannan ba laifi a kai.
Na'am. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. A malam, sai mai tambaya ta gaba yana son ƙarin bayani ne malam akan tsarin iyali.
Na'am.
Akan tsarin iyali, cewa mace ce take karatun jami'a tana aji ɗaya, sannan tana da cikin wata ɗaya. Shine mijin yake cewa ta cire wannan cikin saboda gudun wahala.
Ai lannan kamar mun yi wannan bayanin.
Na'am malam.
Wannan ba daidai ba ne.
Mm.
Wace irin karatu zai zuwa a kisan kai kafin a ci gaba da karatu? Wace irin karatu za ka yi kisan kai?
Mm.
Karatun digiri na ɗaya, digiri na biyu, digiri na uku ba a samu aikin ba.
Allah.
A zuba da ciki wace dalili?
Mm.
In ba wurarenmu ba, ƙasashen Laraba kowane shekara shi mace ta haihu.
Kowane shekara suna da abinci na gina jiki, amma in bam da shi ta yaye, ba kowane yaro na aka yaye da wuri yake zaman cuta ba.
Mm. Mm. Ke zama cuta ba, na'am.
Ba wani kowane yaro na uwansa tana da ciki an hana ta isha nono ya zama cuta ba.
Mm. Mm. Na'am malam.
To don me an kaddama da zancen jami'a da rai mutum wanda ya zuba da ciki akan cewa domin yarinyan ta yi ko matar ta yi karatu ne, ya saba ma Allah.
Mm. Na'am malam. Mm. Na'am. Mm.
Kisan kai kuma Allah zai tambaye shi a ranar tashin kiyama, kuma ba daidai ba ne, bai kamata yi wannan ba.
Gaskiya ne. Mm. Na'am.
A yaye a samu abin za ba yaron don ya haihu, ta haihu lamin lafiya, don ba ta san me zai mata amfana ba.
Mm. Na'am. Na'am. Mm.
Yaron ya fi karatun da kake a jami'a.
Zai iya zama rahama a gare ta.
Eh, ya za a faɗa haka?
Mm.
Karatu ana sa abin za a bauta ma Allah ne, kuma ya kisan kai kafin a zo la'ala ma buku ne, sana'a ne.
Na'am. Mm. Sai zai yi ƙwarai.
To yaron shi la'ala shi zai ce da kai manan gaba.
Na'am.
Wannan ba goyi bayan wannan tunanin ba, kuma ba daidai ba ne.
Na'am. Na'am. Allah ya saka alheri.
Allah ya kare mu, Allah ya kiyaye mu. Na'am.
Malam, wannan shi cewa yake, malam, tambaya ta akan masu sai da kaya. Idan kuɗi hannu ne za a saida maka da arha, bai faɗi adadin kuɗi ba. Amma kuma idan bashi ne za a ma ƙarin kuɗi. Ya hukuncin haka yake?
Sabanin malamai ne.
Na'am.
Ana kira bai taksit.
Mm.
Bai taksit shine in ka siyo mu kaya yanzu cash, zan maka soki 10,000, amma za ka ringa biya ni kowane wata ɗaya, ka ringa biya ni wata 5, to shi ka kara mu.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am.
To wayansu suna gan kaman akwai riba ciki, ba zance riba ba ne, ba shi da alaka da riba.
Mm. Na'am.
Ina da alaka ne da wayansu kamar su Malam Albani da sauran malamai suna gan cewa ko lafzin da manzo Allah ya amfani bai a tayin fil bai'a, ciniki biyu akan bisa ciniki ɗaya, kuma ba daidai ba ne.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
To wannan ba shi ba ne.
Mm.
Yanzu na da kayana, yanzu ina da dama in sayar maka 10,000, wani ya zo in sayar masa 12,000, ba laifi ba ne.
Na'am malam. Mm. Mm.
Kayan in sayar maka yadda yake ko in sayar maka fiye da wannan, na da daman yi wannan. Bai taksit zan iya sayar maka cewa ana sayar da 10,000, amma in Allah yarda na son jin sai kaya yanzu na rage maka 10,000 ke da shi, na bar 8,000 takwas ma 7,000 maka kawo.
Mm. Na'am.
Bayan haka ana yin haka.
Ana yi ƙwarai.
Yanzu kuma na so ne nan wata 5 ka bani kuɗin, amma ka bani 15,000.
Amma
Ba wani abu ba ne, laifi ba ne, ba laifi ba ne.
na'am. Na'am malam.
Ba shine bai a ten fil bai'a ba.
Mm.
Bai a ten fil bai'a, bai al'ina wanda shari'a hana, shine na zanna neman kuɗi na gonka ranta, shi ka shiga da ciniki a ciki.
Na'am malam. Mm. Mm. Na'am. Mm. Sai dai in baka kayan kuɗi.
Kamar yadda ake isha a secondary, primary a gida.
Na'am malam.
Ta ga mutum ina da baburinsa, baburin na ta tusa baya samun albarka saboda suna cinikin a can makarantun da Allah bai yarda da shi ba.
Mm.
Asalin shi shugaban makaranta ya siyo shinkafa ya aji ko babur.
Mm.
Mutum ya zo yana neman rance, shi ta ban da kuɗin rance, yana neman kamar 70,000.
Na'am. Mm.
Shi ce ta doki babur, na sayar maka 100,000. Shi kuma 70,000 yake nema.
Na'am.
Shi fita in zai je sai da shi ce kawo mana. Da kun ciniki akan 100,000.
Ƙwarai.
Shi ce ni zan baka kuɗi kashi yanzu 80,000.
Mm.
Sha kulla ciniki yanzu.
Sabo.
Shi ka tashi rance aka yi amana bin ka 20,000. Shi na ka ce bai a tayin fil bai'a.
Mm.
Wannan shine rajihin kaulin bai a tayin fil bai'a.
Na'am.
Ba bai in taksit ba.
Mm. Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Tambayan Ibrahim Zaria shi cewa yake, malam, batun sallar ƙasar. Na yi tafiya malam, sai na zo na tadda mutane suna cika sallah, sallolin azahar da la'asar. Zan bi su ne in cika ko kuma in koma gefe in haɗa sallolina, in jawo la'asar ɗin in yi ta da azahar, in yi sallama in tafi?
Ba shi da wannan dalilin.
Na'am.
Ba wanda ya kai Abdullahi bin Masud, Abdullahi bin Umar bin sunna kokop.
Na'am. Mm.
Mutum shi kaɗai
Mm.
yake cikin tafiya, shi ya gan an tada ikama
Mm.
za a yi sallah, to aje ƙasar bi sallah shine wajibi a gare shi.
Na'am.
Shine wajibi a gare shi.
Na'am.
Ma'anan in kana cikin kasaru, kai kana cikin tafiya, ka zo an tada ikama ka an ji kiran sallah, To ba za ka yi ƙasar ba.
Na'am. Na'am.
Biyun su za ka yi ka cika. Haka Abdullahi ibn Mas'ud ya yi, ya Abdullahi ibn Umar ya yi, Abdullahi ibn Abbas suka yi.
Na'am.
Ƙasar za ka yi ne in kuna da biyu, kuna da in za ka yi kai kadai shi ka yi.
Na'am.
Amma ka ji kiran sallah kuma kai kadai ne ka bi jama'a.
Sallah. Na'am.
Wannan shi ne sunna ya zo haka matasa sahabai suka yi mazuwa ilimi.
Na'am. Na'am.
Amma kana tafiyan kai kadai ba komai, kai kasarinka ka hada.
Na'am. Na'am.
Amma ba dalilin zai sa ka je kana an kira sallah ka shiga masallaci ka yi kasarunka kai kadai. Wannan ka kawo wani abu ne ba sunna ciki.
Na'am.
Ka bi su ka cika. Amma ka samu dama kai ne liman, to kai ka yi irin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo mutanen Makka shine limamin su, shi gama sallah ya ce to mu masu tafiya ne ku cika sallah.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan shine sunna.
Na'am.
Ba dalilin da mutum zai je shi kadai ya ji ana yin sallah shi ajiye shi sallan sai fita wai shi mai kasaru ne kai kadai. In ka ji kiran sallah ya zama maka wajibi, sallan jama'a ya fi ƙarfi ta'akidin fiye da kai kadai ka yi sallan kasaru kai kadai.
Na'am. Na'am.
Na'am.
Malam, wannan sunan shi Suleiman daga jihar Kano a tarayyar Najeriya yake cewa shin janaba takan kama mutum idan ya yi tunani a har ya fitar da ruwa?
Wani ruwa mangana ne ya yi don tunani kan sa mazi fita.
Na'am.
Saboda shawa yana fito da abu biyu ne. Zai zama mazi, shi ce ka je ka yi wanka?
Haka yake sai.
Ya yi mazi ne wannan.
Na'am.
Mazi shi ne mutum shawa ya kama shi fita, amma mani shi an samu saduwa ba ko ƙaramin shawa ba ne ke fito da mani.
Na'am.
Shi ya bambanta mana mazi da mani don sannan ya yi wanka. Ni ya tabbatar mani ne ya fita, ya yi wanka.
Na'am.
In mazi kuma ne alwala zai yi.
Gaskiya ne. Na'am. A malam ta ce wannan tambaya ta meye hukuncin yin sallah a motar haya?
Na'am.
Misali daga Najeriya ne, zan yi tafiya zan je zuwa kudancin ƙasar. Sannan akan tashi ƙarfe 5 na yamma kuma sai gobe ƙarfe 11 za mu kai garin da za mu isa. Zai zama duka tsawon lokacin nan muna cikin mota. Malam, yaya zan yi da yin sallah a cikin mota?
Waye bai hau mota daga arewa zuwa kudu ba ne? Maganar sa ne.
Na'am.
Farko dai waɗannan mota ko na arna ne, in kun hau ku ce za mu yi sallah.
Sallah, na'am. Sannan ana ɗan tsayawa fitsari wani lokaci, na'am.
Duk mangana ce ma, duk mangana ce, duk mangana ce.
Ana tsayawa fitsari. Na'am.
Ba dalilin da zaka hau ciniki ne. Shi lokacin direban kai ba bawansa ba ne.
Na'am.
Mutane mu suna bani mamaki.
Na'am malam.
Yanzu Kirsimeti da ya kusa yanzu, in dai mutane kudu za su tafi a can, to sun hau mota an fara waƙa aleluya ke na mota.
Na'am. Sosai. Har ma malam in aka ɗan yi shiru da allo yanzu a ɗauki Bible a buɗe ana ta karantawa ana fassarawa da broken English.
Ba za a ana ta karanta. To kan me zan shiga mota ba zan ce da ni asuba ya yi a saya mai sallah ba, ko ba za a saya mai a sha mai ba? Wannan tunanin su ne.
Gaskiya ne.
Wayansu kuɗi su ne ka sai mutanen ba saba da transfer ba.
Na'am.
Kuɗi a cikin jaka yake, a kansa yake zaune. Ina gani ya tashi za a sata. To fito da kuɗin ka ba baki ɗaya ma.
Na'am. Gaskiya ne.
Sallah ba wasa da sallah.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin fagen yaki ma na sallah. Ba na tana kana cikin fagen yaki fa.
Na'am.
Sha raba jama'a guda biyu. Da ya sallah da jama'a. Shi wannan su tashi tafi, wani kuma su zo su yi sallah jama'a.
Na'am.
Ba dalilin zaka yi wannan.
Gaskiya ne.
Saboda haka in kuma ba yadda za a yi rana za ta fito kana da alwala, to kai kabar kana zaune kai imai. In ka yi Allah akbar kai haka, ka ci gaba da sallanka.
Allahu akbar. Na'am.
Ko ina ne motar ya fuskanta, wannan ka yi sallanka.
Fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Na'am. To malam, a nan ake nuna mana cewa lokacin shirin ya cika gabaki ɗaya. Insha Allah sai kuma gobe idan Allah ya kama da misalin ƙarfe 9 agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 11 agogon Makkatul Mukarrama, za mu sake zuwa muku da shirin fatawa na Africa TV3. A madadin dukkanin yawan abokan aiki, musamman Abdulhai Atib da ke ɗaukan hoto mai haskaka shirin Muhammad Ibrahim. A madadin Nazifi Sadisu da yake kula da na'urar CG, sai kuma Ahmad Ishaq wanda ke kula da ɗakin watsa shirye-shirye. Amar Muhammad Suleiman mai sanya ido akan shirin. A madadin dukkanin waɗannan da na kira sunayensu, musamman shehin malamin namu Sheikh Abdulwahab Abdallah wanda yake amsa mana waɗannan tambayoyi, da wanda kuka rubuto da waɗanda kuma kuka kira kuka tambaya kai tsaye ta hanyar waya. Ni mai gabatar na Umar Alhaji Yusuf da kuma jagoran shirin Jamaluddin muke cewa ku kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Africa TV3.
Tafarkin rayuwa.